UNICEF, a 'yan uwana malamai, assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice, wannan jawabi da zan yi, zan yi shi a cikin 'yan mintoci kaɗan saboda ƙarancin lokaci da muke da shi. Gaskiya ba zan yi shi da Turanci ba saboda na fahimci cewa akwai wasu daga cikinmu waɗanda Turanci ya mana nauyi da yawa. To ya kamata mu sassauto ga inda za mu iya fahimta. A taƙaice, wannan ina wanda yake taɓa mana wannan presentation ko wannan gabatar da wannan mukala da shi a duk duniya yana faruwa, ma'ana cin zarafin mata da kuma ƙananan yara, musamman 'yan mata da zawarawa da matasa da sauransu, ta hanyar yi musu fyaɗe da yin musu wasu abubuwa da ba su dace ba. Kuma har abin ya shigo cikin tsarin ayyuka na United Nations, ma'ana aka ji samun rahotanni daga wurare da mabambanta cewa wannan abun fa na faruwa har da wuraren da ake ba da agaji, musamman irin IDP camps, ma'ana sansanin 'yan gudun hijira, ana samun waɗannan barke waɗannan matsaloli, musamman makarantunmu ana samun barke waɗannan matsaloli, musamman ayyukan da ake yi na malamai, horar da malamai da sauransu, duk ana samun waɗannan matsaloli. Shi yasa UNICEF, ma'ana asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce lalle wajibi duk aka tara mutane irin haka a yi faɗakarwa akan waɗannan muhimman abubuwa. Saboda haka su ne ake kira Prevention of Sexual Exploitation and Abuse. A taƙaice ne kawai da fassara bisa ga abin da mu muke so mu magana a kai shi. To ne manufar wannan tattaunawa da za mu yi ta mintuna ai kaɗan? Na farko shine mu fahimci menene ma ake nufi da sexual exploitation ɗin and abuse, meye ma'anar shi, saboda ba fasara Turanci kawai za ka fasara shi zuwa Hausa ba, a'a, ma'anar shi muke so mu ji. An gane ko? Na biyu kuma, menene kuma tsarin da aka yi domin tabbatar da cewa an kare wannan matsaloli din wanda suka shahi abin da muke kira implementing partners, ma'ana masu gudanarwa? Kamar yanzu da Muzammil ya magana, ya ce ga program za a yi, to suwa za su yi? Ku ne da su da sauran waɗanda suke sama da shi, daraktoci, ma'aikata da shugabanninsu, da ku malamai da za su aiwatar da wannan shiri. So saboda haka ku ne implementing din, ma'ana ku ne masu aiwatarwa. Ana son a ji shin yaya za ku kare wannan matsaloli na waɗannan cin zarafin da muke magana. Na uku shine mu fahimci cewa menene abinda ita kanta hukuma ta ƙasa da ƙasa ta yi tanadi game da wanda ya saba ko wanda ya biris ko wanda ya kunna shegu da wannan matsala. Next. Kuma sai sauri saboda lokaci, babu lokaci. Ce ma'anar wannan, kamar yadda bayani, shine duk wani ƙoƙari, yunƙuri, kuna ji fa, yunƙuri tun kafin ma a ce aifkawa cikin abu ko yunƙuri ko kuma aikata duk wani abu da zai sa wani wanda yake da rauni, wani wanda yake ƙarfafa, wanda ya fi shi ƙarfi, ya danne shi, ya mashi abin da bai dace ba, wanda zai ci zarafin shi na abin da ya shahi a privacy ɗin shi, ma'ana al'aurar shi, ko ba haka bane? Sannan kuma ko kuma ma abin da ya shahi ba da kuɗi. Wannan abin ya wuce kawai magana al'aura, har da magana ba da kuɗi, an gane ko? Ko kuma wata dama da ya kamata a ba wani, wani mai ƙarfi ya danna wannan damar. An fahimci abin da muke nufi ko? To wannan danniyar ana exploiting ɗin mutum kenan, an gane ko? Wannan exploitation da muke magana, so nan sexually muna magana abin da ya shafi a privacy na mutane, abin da ya shafi kuɗi, duka duk wannan kunshiya ɗin gaba ɗaya wannan concept ɗin ya tattara su, ya haɗe su waje guda. Dole akwai mai ƙarfi da raunanna, raunanna aka ce ko mai rauni. Yawa, kafin wannan exploitation ya faru sai an samu ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi, cin zali ya shiga ko? Ehe. Na biyu, an ce abuse, musamman sexual abuse, shine actual or threatened physical intrusion of a sexual nature. Shine kamar abin da ya shahi shiga hurumin al'aura kai tsaye, an gane ko? Kuma wanda ya shahi ko by force ko kuma, ma'ana ko da ƙarfi, abin da ya shahi irin su fyaɗe da sauransu, ko kuma da amincewa, amma kuma me Domin a sa ka yi abu don dole. An amince ko ba amince ba, duk da yana cikin abuse according to wannan definition. An gane ko? In dai akwai coercion, ma'ana akwai force, akwai ɗan tsanantawa, akwai son sai an sa mutum ya yi abu, to ya shiga cikin wannan definition. Ban san ko kuna fahimta me muke magana. Next. Wannan abin da ake kira zero tolerance, ba sani ba sabo, ko ba sani ba sabo, ma'ana shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ko sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da wannan abin da muke kira bulletin, kamar a ce wani sako mai ƙarfi cewa yanzu kan ba sani ba sabo ga duk wanda ya aikata waɗancan abubuwan da muka faɗi, sexual exploitation and abuse. An gane ko? Waɗannan abubuwan guda huɗu kuka gani duka, idan na ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mai magana za mu ɗauki lokaci, amma a taƙaice abin da suke nufi, an hana karɓar kuɗi ko neman wani tsaraicin mutum domin a bashi wani abu. Misali, makarantu suna cewa mata su ba da jikinsu a ba su maki. Wani headmaster yana iya cewa mace ta ba da jikin shi a tura ta workshop. Don muna samu, duk akwai cases ɗin nan kuma a to suna faruwa. To wayannan ana nufin daga yanzu an ja layi, an ja layi saboda matsalolin sun yi yawa. An fahimta ko? A taƙaice wayannan slide ɗin da muke magana, an hana kuma a hana kuma a bi a tabbatar cewa ba a yi ba, kuma duk wanda ya kai ƙarar shi. Next slide. Ya za a yi aiwatar da wannan? Shine ta hanyar a sanar da mu, don abin da baka sani ba a maka hukunci a kan shi ko? A sanar da mu, mu implementing partners, malamai, shugabanni, hasama, kowa ya sani. Na biyu, idan aka sanar kuma ana son a nuna ga yadda tsarin zai kasancewa. Na farko, idan aka samu allegation, zargi, ku ji fa abin da aka ce allegation, ma'ana zargi, ana tuhuma. Ko da gani ba amma yi ba fa, ku fahimci wannan matsalar girmanta, ba a ma yi ba, ana tuhuma, ana zargi, a yi report. In aka yi report, za a saurari bayanai na abin da suka faru, sannan za a sanya ido daga sanda an ka bayar rahoton nan. Kun san da channel of report yake aiko, wannan ba sai an karanta da kowa ba, kowa ya san shi ya ƙarami, babba ne zai gaya wa ko babba kuma zai gaya babba, babba kuma zai gaya babba. Haka in za a dawo a ba da feedback, ma'ana za a ci sakamakon bayani daga sama za a jiyo shi zuwa ƙasa, ko ba haka ba ne? To wannan tsarin ba canza shi za a yi ba. Da an ga wani zargi, ana tuhuma, a sanar, sannan a bi a yi monitoring. In ka san da kanka ya zaune, ka bincika ka ji me ake ciki, ina aka kwana, abin da ya faru, yana shirin faruwa, ko me ya faru. An fahimta ko? Duka yana cikin wannan. Sannan idan aka yi wannan, insha Allah za a yi preventing. Dalili ko in aka ce sai abu ya faru za a yi reporting, dan mutane su kwancen su, ga sign suna gani, ga alamomi suna gani sun bayyana cewa kaza ya faru, amma kowa bai yi magana ba, to sai a samu akasi. Next. Wannan dogon turancin shi kuma ana magana ne akan yadda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran agencies suka ɗauki mataki ƙwarai da gaske na ganin cewa sun hana wannan abubuwan da ke faruwa. Daga ciki shine internal notification. Duk wani wanda yake ciki within the system na education, wani health, wani kaza, a sanar da shi wannan matsalar tana da girma, kuma a sanar da mutum, a yi alerting ɗin shi in ta kama cewa ga abin na shirin faruwa. Na biyu, a inganta ko kuma a tsaurara matakan abin da ya shafi complaint mechanism. Duk abin da za a yi, a san an tabbatar cewa an samu damar bayanai sun shigo, kuma mai complaint ya yi complaint. Mai complaint nan wurin yana iya zama victim, ma'ana wanda abin ya faru da ita ko wanda abin ya faru da shi. To in aka samu irin wannan, a yi ƙoƙari a taimaki shi wannan victim din domin ba shi kariya.
Sannan a yi ƙoƙari a yi bincike a tabbatar da cewa abinda mutumin nan ya kawo matsayin complaint an kula da shi. Next. Wayannan duk na ɗaya magana su je. Next. To, these are the guiding principles. Ga kaman abin da za a ce ma jagoran tafiyar da wannan abin. Na farko dai, failure to address wannan matsaloli din through appropriate preventive measures, investigation, corrective action constitute grounds for termination of any cooperative agreement. Nan wurin abin da suke cewa su masu wannan program din, cewa in kuwa aka yi wasa da wannan matsala, aka ƙi bincikenta, an kawo ta an ƙi bi, an ƙi taimakawa a kare faruwarsu, to gwamnatin ƙasa da ƙasa ta da ikon ta janye tallafin da ke bayarwa. Ma'ana duk wannan TAL da yake magana da wani program da zai iya zuwa nan gaba, suna da iko su janye shi, su ce sun fasa ba jihar Zamfara, saboda har yanzu muna samun cases na sexual exploitation and abuse. Kenan ba a bincike, ba a hukunci, ba a curtailing wannan problem. Sau da haka kun ga girman matsalar nan ko? Ma'ana tana iya sa duk wannan taron ya wargaje, ya watsi, kowa ya fasa, a fasa program din ba. Kun fahimce ni? In addition, mu wanda muke zartaswa ko gabatar da wannan abun, sai mun yi adhering to wa'annan abun, ma'ana sai mun bi wa'annan ka'idodin. Na farko dai, duk abin da za ka yi, an ce do no harm. Kada ka worsen situation ɗin mutum, ma'ana ka isko mutum cikin matsala ɗaya, kar ka tura shi cikin matsala ta biyu da ta uku garin taimaka mashi. Shi aka ne. In ma ka isko da matsala ta, in ba ka iya taimakon matsala ta, to ka bar ni cikin matsala ta yayi, bisa ka zo ka kuma ƙara taɓa mini cikin wata matsala. Sannan na biyu, akwai issue na sirri. Wasu daga cikin abin da wayannan abin da ya faruwa da su ko yana shirin faruwa, idan aka bayyana cewa gashi suna cikin matsala, wasu su rasa aikin su, wasu ma har rayuwa suna iya rasawa. Sannan kuma akwai issue na kariya da ceto akan waɗanda wannan ibtila'i yake shirin faɗa musu ko ya faɗa musu, a yi ƙoƙari a ba su kariya da kuma ceto. Sannan babu bambanci, ba bambanci a ce ai ga shafafu da mai, in su abu ya faru da su za a ga an ɗauki mataki, ga wasu saboda kaza da kaza da kaza, saboda abu ya faru da su ba a damu ba. Discrimination kenan. Ba maganar bambanci ko na addini ko na yare ko na gari ko wani abu da zai sa cewa ga wata mai matsala an ƙi ɗaukan mataki a kanta, amma ga wata mai matsala an ɗauki mataki a kanta. Sannan kuma a yi amfani da muke kira victim centered approach. Shi wannan approach ɗin, kai da abun ya shafa, to kai ne abin da za a kowa zai dawo hankali a kan shi. Duk abin da za a yi a kan ka ne za a yi. Taimako ne, kula da kai ne, tarbiyyar, abin da bai shafi tsaronka ne da kominka, kai dai ne damuwa, ba wanda ya aikata ba. An fahimci abin da aka ne? In karewa ne, kai za a kare. In sirrin ka ne, sirrin ka ne za a riƙe. In misali yanzu ana ta samun matsaloli, sai ka ji an ce an yi fyaɗe gari kaza, sai ka ji an ce ai don Allah a rufe asiri, kada yarinyar ta kasa samun miji, ko ba haka ba ne? So waɗannan confidentiality issues ne, ma'ana abubuwa na sirri da za a tsare, amma dole kuma a kare ta daga waɗanda suka yi mata fyaɗe, kan zo su ƙare mata fyaɗe ko su kashe ta ko wani abu. Dole ne kuma a bata dama a yi respecting dignity ɗinta a matsayinta na mace da kuma halin da take ciki, ko ba haka ba ne? So duk wannan suna ciki. Sannan kuma next slide, mu je next slide. A duka wayannan dai prevention issues ne da magana. Next. So wannan shine kamar spectrum of care wanda ya kamata a bayar, a spectrum of care wanda ya kamata a bayar wa duk wanda ya samu kai cikin halin da na faɗi a baya. Na farko dai akwai issue da medical care. Sometimes wadda abu ya faru da ita, za ga tana buƙatar ceton gaggawa na likita ko a duba ta a ga lafiyarta da sauransu. Na biyu kuma akwai safety and security, a kula da kama tsaronta, a ba da tsaro da inganci, kada ta samu matsala ko a zo a ƙare mata abin da aka yi mata ko kuma a zo a kashe ta ma, duk abin da ka yiwa ne. Sannan na uku akwai basic material, abin nan, abubuwan da suke mutum da buƙata na rayuwa, ko ba haka ba ne? Su abinci da sauransu. Sannan akwai mental health, Wani wanda za a yi mata wannan abun ko za a yi mashi wannan abun ya shiga trauma, ko ya shiga kaman, to, ya zan fasara trauma? Mutum ya samu tabuwa ma. So ana buƙatar mutum a dawo da shi ya dawo hayyacin shi, ko ba haka bane? Sannan ana iya kuma zuwa a ɗauki matakin doka na lauya da kuma abin da ya shafi shari'a. Next. So wannan su ne kamar abubuwan na faɗi can guda biyar. To su ne aka ce duk za a yi su kuma a tabbatar cewa akwai safety, akwai confidentiality, akwai respect, akwai non discrimination. Na yi magana wa'annan nasu. Duk abin da za a sirranta, a kuma mutunta mutumin da abin ya shafa, a kuma tabbatar cewa ba a bambance ba tsakanin mutane wurin aiwatar da wayannan abubuwa. Next slide. Thank you. A taƙaice wannan shine kamar yadda ce ba dogon jawabi ba ne. A ƙarin haske shine na ɗan kawo wasu misalai ne kawai na abubuwan da suke constituting wayannan sexual exploitation and abuse din, amma ba su kaɗai ba ne. Kamar yadda faɗi, wani ma ba a turo ka training sai ka tabbatar za ka ba da wani abu. Haka ne? Wani ma malami, kamar da last week da muka ji a acting ya ce wani malamin za ka ga shi za ka ta gani duk za a yi abu, ECCE shine, P1 P3 shine, P4 P6 shine, ita ce, ita ce, shine, ita ce. Dole akwai wani abu, jama'a. In ba waɗanda muka san peculiarity ɗinsu ba, malamai ne, mun san ba malami makarantar, malami biyu ne an sani. Amma wasu makarantun da suke cikin shirin suna da enough malamai, amma koyaushe focus ɗin a wasu tsararru ne shahu da mai. To wannan ne a taƙaice aka son a daina. Idan aka kama mutum kuma ya yi constitution ɗin grounds na har rasa aikin shi zai iyawa tun da in ka.